Saboda na yi magana akan Aminu J Town, kuna ɗaure masa gindi. Ka yi posting ka ce ai ga sana'ar Aminu J Town, me sana'arsa? Za ka yi posting ka ce ga sana'ar Horo ta fi kala 10, billahi lazi, domin rufa kai na asiri. Mu ne a rinka kawo a yau a kawo tallawai ga wani iya cikin haulayi a taimaka musu, ga kaga kabilu suna haka. Yana fakewa ne shi ma nan ɓangaren nan ne ya ci abincinsa yake fakewa. Yawwa, dan ba wani wata wata kawai misali, a'a, eh jama'a, ga wannan mun kashi a taimaka mana. Ka ringa cewa a taimaka mana, a taimaka muku ku biyu, ba wai kan an ka a taimaki wani ba. Saboda in an ba kuɗin, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Qur'ani zan dafa, idan aka bashi kuɗin nan, idan kuɗin yake badawa daidai, Allah ya tsina albarka. Na ji na yi magana, wasu mutane daƙiƙai sun fito suna wasu maganganun da bai dace ba. Magana ce ta gaskiya, duk mutumin da ya fiye surutu sosai ka same shi akwai hassada a cikin zuciyarsa, ko ba haka ne? To okay, maganar da na ya ƙarya ne? Ni Horo, duk wanda ya kalle ni ya san zuciya na ba a mace nake, zuciya na bata mutu ba wallahi. Saboda duk inda za ko a Kano za ga lungu da lungu, sako da sako, za ga duk inda zan tafi zan za ga da kwando ina talla, a sai kaza, a sai kaza. Ban sawa kaina girman kai ba bare ma kuma baka isa ba in ka ganni ina tallan wallahi kare na ne, baka isa ba wallahi. Kowaye kai in zo tsaya gaban ka ina tallance ka sai abuna, ka kare min kallo, ka ga kayan da na sa a jikina, kuma ga yanda na faka mota na ina tallar domin in rufa kaina asiri, wallahi baka isa kare na ni ba. Kawai saboda magana ce kullum kai baka da wani magana sai dai cece ku ce, hasara hasara hasara. Ya ga wai mutane sun fita sun shiga suna okay da kuke daure masa gindi, okay to shikenan. Dan girman Allah, dan Annabi, ina so yau kai posting ka ce eh kai wanda kake daure a gindin ga sana'arsa. Saboda na yi magana akan Aminu J Town, kuna daure masa gindi. Kai posting ka ce ai ga sana'ar Aminu J Town, me sana'arsa? Ni ko duk tsiya za ka yi posting ka ce ga sana'ar Horo ta fi kala 10, billahi lazi, domin rufa kai na asiri. To da yake fakewa da yake kawo wani a tem, shi yasa fa mu bara an gaya ma mu Hausawa kullum mu ne a rinka kawo a yau a kawo tallawai ga wani iya cikin haulayi a taimaka musu, ga kaga kabilu suna haka. Yana fakewa ne shi ma nan ɓangaren nan ne ya ci abincinsa yake fakewa. Yawwa, dan ba wani wata wata kawai misali, a'a, eh jama'a, ga wannan mun kashi a taimaka mana. Ka ringa cewa a taimaka mana, a taimaka muku ku biyu, ba wai kan an ka a taimaki wani ba. Saboda in an ba kuɗin, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Qur'ani zan dafa, idan aka bashi kuɗin nan, idan kuɗin yake badawa daidai, Allah ya tsina albarka. Kuma kai ma ka fito, duk wanda zai comment ka fito ka rantse da girman Allah ka ce wannan bawan Allah in an bashi kuɗin nan, kuɗin yake kaiwa daidai. Shi ma da nan ya fake yake cin abin. To amma rayuwa ce kawai, kowa sabgar gabansa yake yi. In me kake yi tsakaninka da Allah ne, ka je can ka yi. Amma ni wani matashi wallahi ƙarya ne, ni ba wanda zan wa hasada wallahi, saboda ba a gaba na kake ba, saboda ba sai in ce ka taimaka min ba. Duk yanda kake tunanin kanka, ko kuma ku da kuke daure masa ginin, duk yanda yake tunanin kansa, ni ma Horo na shige tunanin nan wallahi. Allah Allah wallahi, ni wallahi wallahi ba makwadaici ba ne wallahi, me nema ne da kaina wallahi. Allah Allah, aikin banza aikin wofi. Kai mu dar muke wallahi. Kawai ba dai na nan da na faɗi maganar mallon da na faɗa ƙarya ne, ƙarya ne maganar mallon. Ai saboda an ga ba za ta ɓille sosai ta ɓangaren mallon aka sake shi, aka sake shi, aka kama su nan gidan gala aka kawo mallon ana taimakon sa. Nan ba magana ya ce nan da kwana kaza za a sa mallon ya falfale da gudu ba. In za ka yi abubuwa mutum ka yi masa dan Allah ne, ba sai fa fito kana media kana cice ne kana ba. Hassada ce wannan, hassada ce, hassada ce. Malam, za mu je mu nemi aiki, mutum ya je nemi aikin yayi. Amma magana wannan zan a assalamu alaikum, na kawo muku wane domin a taimaka, na kawo muku wane ku taimake mu mu biyu kawai shine, ba daina wani ɓoye ɓoye. Eh, in kana okay da kake kana da foundation, sana'a kake da kake an ce kana da foundation, sana'a kake yi da kake taimaka ta foundation din naka? Sai abin da aka bai wani a ce a taimaka masa, kai ma kake yankiya ka zarce ka je kawa kanka. Wurin uba ba abin da ba mu sani ba, kawai rayuwa ce kawai. Ba ruwanka in ba sabga kake da wani ba, ba ruwanka da sabgar wani mutum, komai yayi nagari kansa. Assalamu alaikum. Kuma na faɗi wannan magana ba dan wani tunanin wani abu ne ba, kawai abin ne na kama da renin wayo ne. Ni ba na magana irin wannan saboda ba sabga wani ce gabana ba. Kowa ya sani, ko a harkar industry kowa ya sani. Horo, in ka ga na zo wajenka da wasa da je ma abu zaka sai abuna, ina ma wasa ka sai abuna. In mace ce na haɗe ke, kowace ce, in dai mutum zai faɗi tsakani da Allah, na rantse da girman Alkur'ani, in na haɗe da kai dan ce ma malam, har Allah da Annabi yake ma ina roƙonka, dan Allah taimaka ka sai abuna kaman ciniki. Kaga dai ai ban ce ba ni ban, na roƙe ka sa nake taimaka ka sai abuna.
Hatta wajen mai gida na Adam A Zango, billahi lazi, idan ya gani ina talan daɗi yake. Idan na zo gaban sa, ko bai ne siyan abu ba, sai ya ce, "Horo, haɗo kaza, sai kaza," ya sai ya mun ciniki ko mun domin iya ya ƙara min ƙarfin gwiwa, saboda ya ga zuciya na bata mutu. Wani ban je ce masa mai gida ba ni ba, shi ya sani mai gidana. Wallahi ban ce masa ba ni ba, sai dai in ka masa ci abu ya siya, ya iya ƙara min ƙarfin gwiwa akan lamarin. Uba mutane suna fakiya kawai sai hasada, tsiya da hasada. To uban wa zan wa hasada? Garau nake, ba abin da ke damuna Allah sai soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.